ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya zaunar da mu a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, wadda take 19 ga watan Ramadan da wannan shekara ta 1445 hijirar ma'aikin Allah sallallahu wasallama daga Makka zuwa Madina. Muna cikin Suratul Mujadala, wanda insha Allah za mu tashi akan aya ta 7 insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض، ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، ولا خمسة إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا، ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة، إن الله بكل شيء عليم. ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول، وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك الله بما لم يحيك به الله، ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول، حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير.
Bihinna. Na'am. Dan wa yau waɗannan ayoyi sun dira a kanmu ne gaba ɗaya, a kan musulmai, irin ɗabi'a ta yi da mutane. Wannan su ɗan zauna nan suna sukan wani, wanda kun ga tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ake da mutane masu irin wannan. Amma a wancan zamanin duk wanda yake yin wannan ba cikin muminai yake ba, cikin munafukai yake. Mumini baya zama gefe ɗaya yana ambaton ɗan uwansa da aibu. Su suna tunkarar ɗan uwa kai tsaye ne. In kai ba daidai ba, ba za a yi da kai ba, amma za a zo a same ka a ci abin da kake ba daidai ba ne. Amma su munafukai ba za su same ka ba, ballantana su gaya maka abin da kake ba daidai ba ne. Kuma su munafukai sukan yi hukunci da zargi. Da zarar mutum ya zarge ka da wani abu, to shi kenan ya hukunta, ba ruwan shi da bincike, a abin da yake tunani a zuciyarsa haka ne ko ba haka ba ne, shi kenan ya zartar. Duk waɗannan ɗabi'u ne na munafukai, wanda a yau gashi nan duk mun ɗauka mun yi riga da wando da shi, kuma muna jin cewa mu muminai ne, mu masu imani ne, mu mabiya Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama. Amma a wancan zamani muminai ba sa yin haka.
Ba sa haka. Mutum ga ɗan uwansa ya yi ba daidai ba, zai tinkare shi ne cikin hikima ba tare da kowa ya sani ba, cewa ne abu kaza da kake yi ba daidai ba ne. Shi kuma zai karɓi nasiha. Dukkan su biyu mumine ne. Shi wanda zai nasiha ɗin mumini ne, zai gaya masa ne da kyakkyawar manufa, zai gaya masa ne ta yadda ya dace. Wadda ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Shi kuma tunda mumini ne, mai karɓar nasiha ne, in ga mishi nasiha zai gyara. To sai suka taimaki junansu, sai suka zaman lafiya. Su kuma munafukai ba za su tinkari ɗan uwansu su mishi nasiha ba, sai su koma gefe ɗaya su haɗa kawunansu suna aibanta shi, suna yi da shi. Wannan irin ɗabi'a ta munafukai ita ce muka ɗauka a yau. Yadda jama'a suke zaune, da an samu wanda za su ware suna zagin wani daga cikin jama'ar wurin, ko shugaban gurin, ko wani cikin ma'aikatan gurin, ko wani dai, sai an ware ana ta sukan shi akan abin da kuma zargi ake yi, ba wai an bincika an tabbatar ba ne. Akan abin da bai tabbata ba za a zauna ana ta magana. Haka musulmi suke a yau, rayuwa ta lalace, ta gurɓace. Allah ya shirye da mu. Shi ne Allah ke nuna mana akan cewa duk abin da muke ya sani. Idan mun ware kanmu gefe ɗaya muna zagin wani, muna sukan shi, Allah fa yana gani kuma ba zai ƙyale ba. Ran tashin alkiyama Allah sai hukunci akan wannan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gargade mu, ya ce mu kiyayi abu guda uku. Mu kiyayi jinin musulmi, kar ka yadda ka zubar da jinin musulmi. Mu kiyayi dukiyar musulmi, kar ka yadda ka ci dukiyar musulmi ba tare da hanyar da ya dace ba. Mu kiyayi mutuncin musulmi, kar mu yadda mu zubar da mutuncin musulmi. Zubar da mutuncin musulmi kamar zubar da jininsa ne. Wannan abubuwa guda uku dole ne mu kiyaye su. To ya yau mutuncin musulmi ya zama ba da kima, ba da kariya, ba da daraja a rayuwar da muke ciki a yau. Baka san ta inda mutum yake samu ba, amma ba zai hana ka magana akan abin da ke hannunsa ba. Baka san abin da mutum ya mallaka ba, amma za ka yi hasashe ka ce wani fa an ce yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, ya mallaki kaza, ya mallaki kaza, ya mallaki kaza, ba tare da ka tabbata ya mallaka ba. Idan kuma ya mallaka din, me naka a ciki da za ka zo kana ba da labarin ya mallaki kaza, ya mallaki kaza? Idan shi ya mallaki wani abu yana son a sani, sai zo ya gaya maka aiko, ka je gaya mutane na mallaki kaza, na mallaki kaza, na mallaki kaza. Amma duk wanda yake da kayansa ya ɓoye, yake da kayansa ya ɓoye, kai da ya amince ya gaya maka, wani ina da abu kaza da kaza da kaza, amana ce, ba yadda ka gaya ma wani ba, ba yadda ka je kana yaɗawa ba, ballantana kuma wanda bai gani ba bai shaida ba. Haka rayuwarmu tana cikin matsala ba ta ƙware da gaske. Allah Maɗaukaki ya ce, alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard.
Shin baka sani ba ne cewa Allah yana sane da dukkan abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa? Kun ga sai aka faro da sama da ƙasa kafin a zo kanka. Abin da ke cikin sama da ƙasa baya ɓoye wa Allah. Duk wani motsi a cikin sama Allah na sane da shi. Duk wani motsi a cikin ƙasa Allah na sane da shi. To ballantana kai mutum. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Duk inda mutane uku suka zauna suna tattauna magana, Allah shine na hudunsu, yana jin abin da kuke faɗa. Idan shi wanda kuke da shi baya ji, shi Allah yana tare da ku. Idan ku uku ne, shi ne na huɗu, yana jin ku. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Idan ku biyar ne kuka zauna kuna cin naman wani, kuna yi da shi, Allah ya saurare ku, shi ne na shidanku. Don kusan cewa ba abin da za ku faɗa na suka game da wani ba tare da Allah ya ji abin da kuka faɗa ba, kuma ya zama shaida ga wanda kuke zagi, ga wanda kuke suka. Ran tashin alkiyama zai tsare ku, ya karɓa masa haƙƙinsa. Kun zubar masa da mutunci, kun ci mutuncinsa. Wala adana min zalika, ko ƙasa da mutum uku ko ƙasa da mutum biyar, idan suka zauna suna ganawa, kun ga ƙasa da mutum uku, mutum biyu kenan, shine farkon jama'ar da ake ganawa. Idan mutum shi kaɗai ne, ba yanda za a yi ya ci naman wani. Amma idan sun kai su biyu, to ƙofar ta buɗe, dama ta samu. Idan ana son a ci naman wani, za a iya ci. To Allah shi ne na uku. Idan kuma ƙasa da biyar ne, wato mutum huɗu, Allah zai zama shi ne na biyar, wanda yana sauraron mai kuke faɗa game da ɗan uwanku da kuke cin naman shi. Wala akthara min zalika, ko kuma ya fi shida, daga bakwai har zuwa takwas zuwa sama, kuka taru kuna cin naman ɗan uwanku, kuna faɗin aibubbuka a kansa, abin da baya tunanin ma ya faru, sai ka ji can an tattauna, ana ta magana a kai, ba wanda ya fi ƙarfin a masa wannan. Shugaba a gurin aikinsa, sai an samu waɗansu mutane can gefe ɗaya suna kuskus game da shi, suna sharhi a kansa, suna masa fassarar da suka ga dama, sun kafa group, sun zama 'yan opposition, sun zama 'yan adawa, ba sa ganin alheri su faɗa. Dama masu irin wannan ɗabi'a su ba alheri suke jira su gani ba, a'a, inda aka yi kuskure, inda aka yi laifi, shi suke jira su gani. Limami ne a masallaci, to masallaci kewaye yake da irin waɗannan mutanen, suna nan suna tattauna akan liman, a faɗi wannan game da shi, a faɗi wannan game da shi, abin da baya tunanin ma ya san da shi, sai ka ji an ce gashi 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 gashi. Wannan ɗabi'a ce ta mutane. Makaranta ce, ba tsira da wannan ba. A gida ne, ba tsira da wannan ba. Ana tattaunawa a kansa, kuma da dama abin da ake magana a kai shi bai ma san da shi ba.
Amma ana nan an danganta abin da shi, kuma ana tattaunawa a kai. To duk Allah yana tattara bayani sai ran tashin alkiyama. Allah zai tattara waɗannan mutane ya bayyana su kawo hujjar abin da suke magana a kai. Idan ba su da hujja, to za a caje su da wato cin mutuncin mutum. Wannan kada ya isa shi ya samu ladan da zai tserar da shi a ranar lahira. Wani hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mutumin da ake ta zagin sa, ana ta yi da shi akan abin da bai da haƙƙi a kai, wanda suke wannan abu ran tashin alkiyama za a ba shi dama ya ɗebi lada irin wanda yake so nasu, ya ƙara da nasu ya tafi aljanna, su kuma su tafi wuta. Wadda haka mu kiyaye kawunan, ba ɗabi'a ba ce ta masu imani, ba ɗabi'a ba ce ta masu sallah, ɗabi'a ce ta munafukai. Saboda haka yake cewa wala akthara, ko ga abin da ya fi haka, illa huwa ma'ahum, illa Allah na tare da su, yana sauraron me suke yi, aina ma kanu, a duk inda suka zauna suna wannan magana, Allah yana sauraron su kuma zai hukunta su a ran tashin alkiyama. Aikinsu kenan. Irin waɗannan mutane ba sa duba alheri da mutum yake yi, ba sa gani, sai dai sharri. Sharri shine aikinsu, su ga sharri su faɗa, su ga alaman sharri su faɗa, an ba su gani ma za su ƙirƙiro su faɗa. Wadda su abin da ke burge su shine kullum a ga laifin wannan mutum, wato a ga an kyamace shi. Wannan shine burinsu. Kuma kuɗin da musulmi suke a yau, abin ya zama ruwan dare. Allah ya kiyaye. Kuma yunabbihum bima amilu yawmal qiyamah, a nan zai sanar da su abin da suke aikata ran tashin alkiyama. Rana kaza kun zauna a guri kaza, kun sa fefin wane, kun ce kaza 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 game da shi, ya abin yake? Ku tabbatar ko ku shiga uku. Ba su da hujja kuma dama abu ne ake yinsa kawai don a zubar da mutuncin wani mai mutunci a inda yake da mutunci. Shi ne kaɗai abin da waɗannan mutane suke yi. Kuma yunabbihum bima amilu yawmal qiyamah, Allah zai sanar da su ran tashin alkiyama, zo su ba da bahasi na abin da suke faɗa game da wane. In sun kasa ba da bayani ko sun shiga uku. Inna Allah bi kulli shay'in alim, Ubangiji mai masani ne game da komai. Allah na cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kar ka kuskura kai magana akan abin da baka sani ba. Inna sam'a wal basara wal fu'ada, duk waɗannan abubuwa guda uku Allah zai tambaya a kansu. Kana anhu mas'ula, za a tambaye ku. Saboda haka harshe ɗin nan ka kame shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi da ya ambaci ayyukan alkhairi, wani sahabi ya tambaye shi, me zan yi in shiga aljanna? Annabi ya jero abubuwa, ya gaya masa musulunci, ya gaya masa imani, ya gaya masa ihsani, ya gaya masa sallar dare, ya gaya masa karatun alkur'ani, ya faɗi ayyukan alkhairi masu yawa. Ita waɗannan idan kana yin su za ka shiga aljanna, amma kuffa alaika hada, sai nuna harshensa. Yace amma fa sai ka tsare wannan, in baka tsare wannan ba to duk zai rusa maka abin da kai din. Kuffa alaika hada, ya nuna harshensa. Ka yi imani, ka yi sallah, Ka yi zakka, ka yi aikin haji, ka yi sallar dare, ka yi karatun Alkur'ani, amma ka ga wannan in kai wasa duk sai rusa maka shi gaba ɗaya. Sai wannan sabi ya ce, makin Allah, yanzu da abin da muke magana kai za a kama mu a kai? Annabi ce, ka ganka, to me yake sa mutane tsoron shiga wuta? An da ba a kama mutane da harshen su, to da waye zai shiga wuta? Ana ba mai shiga wuta ai. Wannan harshen shine mai kai mutane wuta. Kuma ka sa masa linzami ba, ka sake shi faɗi abin da ya ga dama, to zai faɗo abin da zai ɗaure ka kuwa tun daga duniya ma kuwa zai ɗaure ka. Yanzu mutane suna gidan yari da dama, harshen su ne ya ɗaure su. Sun faɗi wata magana da ba san kanta ba, aka tuhume su ba su da hujja, aka kai su gidan yari, suna nan a gidajen yari. Ga ranar lahira a kuɗin gidan yari na harshe. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum zai iya faɗin magana ƙwaya ɗaya tak, hukuncin da za a masa shine za a tsunduma shi a cikin wuta sai ya yi shekara 100. Shine punishment ɗin wannan maganar da ya yi. Wadda aka yi ta magana zaɓanta ake yi. Yauwa, kar ka yadda ka faɗi abin da baka san kanshi ba, gwaninta ba ce ka yi saurin yin magana akan abu, ba gwaninta ba ce ka yi ta magana akan abin da baka sani ba. Ana ɗaure kanka ne, ana rusa addininka. Mun ji ga sha ta a Ramadana, idan mutum yana azumi suka zauna suna cin naman wani, azuminsu ya ɓaci. Ƙishirwa da yunwar banza kawai suke sha, shi ne riban azumin nasu. Yau rana, yau kwana 19 suna ƙishirwa, suna shan yunwa da ƙishirwa. Yau kwana 19 ba su yi azumi ba, ba su da azumi. Amma abin da suke da shi shine suna da yunwa da ƙishirwa. Wannan abu ya zama musifa inda mutane suka zauna bakin hanya ne, ƙofan wani shago ne, aikin kenan a sa faifin wannan da ya wuce, a sa faifin wancan, wanda irame a faɗa, wanda ya ƙiba a faɗa, wanda ya samu ci gaba a sa faifin shi, wanda ya samu ci baya a sa faifin shi. Irin waɗannan mutane aikinsu kenan, sun kasa jama'a kashi-kashi, suna ɓata rayuwarsu a banza, sun ɓata addininsu, sun ɓata musuluncinsu. Allah ya ce, alam tara ila allazina nuhu anin najwa thumma ya'uduna lima nuhu anhu. Shin baka ga waɗansu mutane ba da aka hana su, a rasulun munafukai a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Suna cikin masallaci sun sa manzo Allah sama ido, duk abin da ya magana akai to suna tattaunawa, sai sun koma sun zauna sun tattauna su mata fassara da bata dace ba. Idan za yi manzon Allah sama wannan, wani shugaba ne wanda ba haka za a yi masa ba? An dai manzon Allah sama, shugaban annabawa, shugaban manzanni, za a yi masa irin wannan, a zauna a cikin masallaci yana faɗin magana ana canjawa, ana masa fasara iri-iri, wane ne kuma wanda ya wuce a masa haka? Wane ne? Shi sa wani mai hikima yake cewa idan kana tunanin wato za ka iya tsira daga abu guda uku, ya ce ka ɓata kanka lokaci. Ya ce na ɗaya, idan kana tunanin duniya Za ka huta, ga abin da za ka samu ka huta, ya ce ka ɓata kanka lokaci. Ba hutu a duniya, ko me ka samu ka huta ba. In an samu mulki an huta jama'a, eh? Amma an samu kuɗi an huta ko? Ba huta ba? Don an samu ilimi fa?
Ba huta ba.
An samu ilimi an huta?
Ba huta ba.
Ba huta ba. Ya ce na biyu, idan kana tunanin kowa sai ya yabe ka, ya ce ka mutumin kirki ne, kana ɓata kanka lokaci, kana ɓata kanka lokaci. Komin kirkinka akwai wanda suke kallon ka matsayin shaidan ma ya fi ka, komin kirkinka. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a samu a cikin masallacinsa, ba a haraba ba, ba a waje ba, mala'ika Jibril yana zuwa gare shi, za a zage shi. To wani mai kirki ne a duniyan nan, wani malami ne, wani limami ne yake tunanin a cikin masallacinsa ba za su mun za su ware gefe ɗaya suna zaginsa ba? In yi ce zai damu da wannan, ya ɓata kansa lokaci, ya ɓata kansa lokaci. Kai dai ka tsakaninka da Allah kawai, kuma ka yi yadda ya dace, shi kenan. Ya ce haka duk mutumin da yake ganin mutane za su yaba da abin da yake musu, ya ce ya ɓata kansa lokaci, ya ɓata kansa lokaci. Ko cikin gidanka kana yin abin da ba a yaba maka ba, kai kana ganin ka kai matsayin da za a yaba maka akan abin da ka yi, amma sai ka ji kash, ashe ba a yaba maka ba. Saboda haka kaka ɓata kanka lokaci ka ce kana son ka wani abu don a yaba maka, ka yi abu domin Allah. Kar ka taɓa tunanin ga matakin da za ka ɗauka wanda ba za a samu masu zaginka ba, babu shi. Kar ka taɓa tunanin ga wani matsayi da za ka taka wanda ka huta a duniya, kai ba za ka sha wahala ko fitinar duniya ba, ka ɓata kanka lokaci. Saboda haka ka yi abin da yake a gabanka kawai shi kenan, ka yi abin da ya dace kawai, saura ka bar wa Allah. Yace an hana su zama cikin masallaci suna kuskus suna zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma sun mai uduna liman huwa anhu, amma sai su koma su ci gaba. Kwana biyu kamar sun daina, sai kuma su koma suna yi. Kwana biyu kamar sun daina, sai kuma su koma suna yi. Wa yatanajawna bil ithmi wal udwan, suna ganawa ba akan aikin da'a ba, akan aikin sabon Allah, akan aikin da zai sa su samu zunubi, shine na yi da mutane, wal udwan, da zalunci, da zalunci. Zalunci shine ka faɗi abu akan mutum wanda ba haka yake ba, ba haka yake ba, amma kai ka faɗi haka akan shi ba haka yake ba. Wannan shine zalunci, shine zalunci, shine ta'addanci. Ta'addanci kenan, ka hukunta mutum da abin da ba haka yake ba, ba shi ya kamata kai wannan ba, ka zo kai masa, shine ta'addanci. Ka afka ma mutum bai cuce ka ba, bai taɓa ma kayanka ba, bai danne maka haƙƙi ba, yana harkarsa ka afka mishi, ana shi ne ta'addanci. To shi ne ta'addanci akan dukiyar mutane kenan da rayukansu. Akwai ta'addanci akan mutuncin mutane kuma, shine ku zauna kuna ta zagin mutum akan abin da bai ji ba, bai gani ba, akan abin da bai aikata ba, bai ma yi tunanin abin da kuke magana akai ba, amma ku kun fassara shi da shi, Kun hukunta shi da shi, har kun sharhi akai, kun shafa Fatiha. Wa ma'asiyatir rasul, da saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan annabi ya ce ai wannan, sai su yi wani daban. In annabi ya ce ai wannan, sai su ɗauko wani abu daban, suna ce me yake nufi ne, me yake nufi? In an nemi a ba da shawara, za su ba da shawaran abin da ba shi ya dace ba. Idan manzo Allah bai ɗauka ba, ce to ma me ake neman mu da shawara? In mun faɗa ma ba aiki ake da shi ba. To an ce ka zo ka ba da shawara, ka ba da shawara ba ya aiki da shi ba, domin amfanin a ce ka ba da shawara? Don Allah umarci manzon Allah sun sama ya ce wa shawirhum fil amr, ka dinga shawartar su akan waɗansu al'amura wanda ba wahayi ake yin su ba, ko wanda suke da experience akan abun suna iya ba da shawara. Da aka ba da shawara, za a ɗauki wanda ya fi dacewa ne, saboda haka sa ɗauki wanda ya fi dacewa. Kai da ba ɗauki shawararka ba, ba wadan an raina ka ba ne, ba don kai ba wane ba wane ba ne, a'a, ba ita tafi dacewa ba. Da munafiki sai ya fishi, sai hukunci da wannan, ni kaman matsayina, kaman shekaruna, in ba da shawara a ce ba za a ɗauka ba, kuma nan gaba a sake cewa kuma in ba da shawara. Ah, to shawara mai zan bayar tunda mun bayar ba a ɗauka? Wannan ɗabi'a ce ta munafukai. Wa idza ja'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah. Idan sun zo sai su maka gaisuwa da irin gaisuwan da ba shi Allah ya maka ba. Gaisuwan musulunci shine assalamu alaikum. Su kuma idan suka zo sai ce assamu alaikum, assamu alaikum. Sai su rinka magana kamar da mai saurin baki, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Kaga assamu shine mutuwa, assalamu kuma aminci. Musulmi ne zai ce manzon Allah sama assalamu alayka ya rasulullah, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya ma'aikin Allah. Musulmi zai ce ma ƴan uwansa assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Su munafukai sai ce samu alaika, za ka mutu. Haka sai ga manzon Allah sama samu alaikum, za ku mutu. Wata rana sai da Aisha tana tare da manzon Allah sun sama, wani munafiki ne ce samu alaika rasulullah. Ai sai da Aisha ce assamu alaika wal la'ana. Sai manzon Allah ya ce me yasa yake magana? Ba ai ban gane abin da ya faɗa ba ne, ai na sa abin da yake magana kai. Baki ji abin da na ansa masa ba? Ni ma ai mutuwan nace masa ai. Samu alaika, samu alaika, zaka mutu ne ma zan mutu. Innaka mayyitun wa innahum. To me yasa ba a ciki? Wanda ya ce maka zaka mutu, shi zai zauna ne? Ai shi ne abin da na gaya masa. Me yasa ka tada hankalinki? Ai ba abin damuwa ba ne. An in ka zo ka ce assalamu alaika, amincin Allah tabbata a gare ka, to kai ma assalamu alaika, kai ma amincin Allah tabbata a gare ka. In ka zo ka ce assalamu alaika, mutuwa a kanka, sai to inda mutuwa ne ga tana kan kowa, kai ma mutuwa a kanka. To shine Allah yake faɗa a nan, wa idza ja'uka, idan suka zo maka, suka zo gurinka, hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah, sai su gaishe ka da ba irin gaisuwan da Allah ya gaishe ka da shi ba. Wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allahu bima naqulu. In sun ga masifa bata fada musu ba, sai a to kun ga inda da gaske Allah na son shi, To da aka zo aka ce masa mutuwa a kan shi, ko aka zo ana yi da shi ana zaginsa, ai da Allah ya sauka musu da bala'i, sai ya gaba abin da ya same shi, ko ciwon kai. Ya je suka ga manzon Allah sama, ya ja ce masa zaka mutu, kuma ya ga ya tafiya baccinsa lafiya, ba abin da ya same shi. Sai shedan ya ƙara zuga shi, ce ta kun gani ko an da Allah na son shi za a gaya masa wannan kalma a zauna lafiya? Sai shedan ya gaya mutum haka. Allah ya ce a yanzu ba ku zauna lafiya ba ne, ai zaman lafiya ba nan take ba. Yace hasbuhum jahannam, an yanke musu hukuncin zama a jahannama. Ba shi kenan ba? Allah yana garaje ne? Allah manusa ba garaje, dan adam ne yake da garaje. Yace ya yanke musu hukuncin jahannama. Duk wanda suka ga manzon Allah irin wannan maganganun na cin mutunci da rena matsayi, to an zarta musu da hukuncin su 'yan jahannama ne. A to yana maganin zaman lafiya? Akwai zaman lafiya da suke ce babin da ya same su? Sun faɗa, sun faɗa, sun faɗa, babin da ya same su. Allah ce a'a, ba abin da ya same ku ba ne, abin da ya same ku yana nan, za ku je ku sanar da shi. An zarta muku da hukuncin zama a jahannama. Yaslaunaha, za ku ɗanɗana azabar wutar jahannama, kuma wa bi'sal masir, ya ce mafi munin makoma. A ce musulmi da yake sallah, duk da munafiki ne, amma shi yana ɗaukan kansa musulmi, ai yana ɗaukan kansa musulmi, a ce ya gama an hukunta masa shiga jahannama, ai tashin hankali ya ƙare. Allah ka tsare mu da shiga jahannama. Allahumma inna na'udhu bika min azabi jahannama wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih ad-dajjal wa su'ul masir. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان، فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول، وتناجوا بالبر والتقوى، واتقوا الله الذي إليه تحشرون. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا، وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله، وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Na'am. Allahu akbar. To Ubangiji maɗaukaki subhanahu wata'ala sai kira ga masu imani cewa su kada su rinka yin irin abin da munafukai suke yi. Ya ayyuhal ladina amanu, ya kwanda kuka imani na gaskiya, idza tanajaytum, idan kuna ganawa a tsakaninku, ba hana ku yin hira ba, amma kada ku yi hira kuna sukan junanku, kuna aibata junanku, wayannan su zauna suna sukan wayancan, ko saboda bambancin kabila ko bambancin matsayi ko gari ko ƙasa. Kada ku yi wannan. Fala tatanajau bil ithmi wal udwan, kada ku tattauna magana da za ta sa ku samu zunubi. Duk hirar da za ku yi, kada ku yi hira ku tattauna maganar da zunubi za ta ba ku, shine wato yi da mutum. Wa ma'asiyatir rasul, da tattauna magana ta saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ku yi wannan. Wa tanajaw bil birri wat taqwa, amma ku tattauna maganar da za ta ƙara muku tsoron Allah.
Za ta ƙara muku biyayya ga Allah, za ta ƙara muku tsoron Allah. Ita ya kamata ku dinga tattaunawa a matsayinku na muminai. Idan kuna hira, ku dinga kuɗaitar da junanku muhimmancin jihadi nan da kuke yi da irin halin da kuke ciki, inda za ku dinga ba mu junanku haƙuri, da kuma yadda za ku dinga ba junanku shawarwari na ayyukan alkhairi. Wannan ita ce hira ta musulmai. Amma hirar munafukai ita ce ta suka, ba ta kwaɗaitarwa ba. Su munafukai hirarsu magana ne akan sukan wani, wani ya iya, wani bai iya ba. Amma su mummunai hiransu akan abin da zai ƙara musu tsoron Allah ne da fahimtar addini. Wani ya magana a ƙara ma juna ilimi, wani ya magana ya kwaɗaitar da wani, wani ya wani aiki ya zaburar da wani. To ku mummunai haka ya kamata ku yi rayuwarku, ba irin ta waɗancan ba ta zagin mutane. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, allazi ilaihi tusharun, wanda gare shi za ku koma. Ku ji tsoron Allah, daga gare shi za ku koma. Inna man najwa min ash-shaytan, tattaunawa da ake ana hira na zagin mutane, wannan makirci ne na shaidan. Li yahzuna allazina amanu, don ya sanya bakin ciki ya muna nama musulmai. Kuna ganin junanku, kuna kyaman junanku, wannan baya son ya zo inuwa ɗaya da wannan, wannan baya son ya gaisa da wannan, wannan baya son ya magana da wannan. Ba haka ya kamata ku zama ba. Wannan sharri ne na shaidan, shi ne zai zo zuga wani ya faɗi mummunan abu akan ɗan uwanka, kai kuma sai ka hau, sai ka tsaya. Wannan ai ɗabi'ar mu ce, da zarar an faɗi wani abu game da wani, ba bincike ba komai, kai sai ka ɗauka cewa abin haka ne, ka kama tattaunawa a kai, ashe sharri ne. Ɗaiɗaya ne a cikin wanda baya faɗa cikin irin wannan. Shi sa ba a son ka dinga garaje wajen yadda da magana, kar ka dinga garaje wajen zartar da hukunci akan wani. Duk yanda aka zo aka ce maka wani bai da kirki, to kai bincike tukuna. Duk yanda aka zo aka ce maka wani yayi kaza yayi kaza, kar ka ɗauka, kai bincike tukuna. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu fatahabbatu. Duk wani wanda ya muku da magana akan mutumin da kuke ganin sa mutumin kirki, sai wani ya zauna muku ai mutumin banza ne, to ba saurin yarda za ku yi ba, ku yi bincike tukuna. Ta ina ya zama mutumin banza? Sai ku yi bincike. An ba ku a bincike, shikenan, haka za ku ta zubar da mutuncin junanku. Wannan na kallon wannan bai da mutunci, wannan na kallon wancan bai da mutunci. Ku zo kuna kyaman junanku maimakon ƙauna a tsakaninku, maimakon ƙauna sai kyama ta zo. Wannan ya ga wancan ya canja hanya, kar su yi magana, kar su gaisa tare. Wannan ya ga wancan ya tashi daga inuwar, tun daga wani ya zo zai zo inuwar su, shi ko baya son su haɗu a inuwa ɗaya. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk irin karantarwa na nuna ƙauna da soyayya da ‘yan uwantaka da tausayawa a tsakanin musulmai, sai ka ga abin ya zo ya ƙaudace. Saboda haka a yi takatsantsan da irin wannan. A Allah wanda hoke su wanta ce wa laysa bi darrihim shay'an illa bi idhnillah. Kuma duk sukan da za a yi game da wannan uwa musulmi ba zai cutar da shi da komai ba, a jikinsa ba zai ji komai ba, Don kun zagi mutum, kun ce mutum banza ne, zai ji abin a jikinsa ne? Eh? Yana ji? Baya ji. Duk yanda ku zauna ku zagi mutum, ba zai ji a jikinsa ba shi. Ku ne dai aka bar ku da kayanku a jikinku. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna. Game da Ubangiji ne mu'mine kamata su yi imani, sai tawakkali, a dogara ga Allah. Allah shine mai bayarwa, Allah shine mai hanawa. Kar ku yi kyashin dan uwanku ya samu abokai baka samu ba. Kar ka yi kyashin dan uwanka ya samu wani matsayi kai baka samu ba. Sahabbai, Allah ƙara musu albarka, da aka suka zauna lafiya, suna murnan dan uwansu ya samu abu har fiye ma da yadda su suke so su samu. Amma mu, kana son a ce kai kaɗai kake walwalawa, kai ka cancanta ne ma ka samu, shi bai cancanta ba, saboda kai ɗan birni ne, ko saboda ka yi makaranta, ko saboda ka samu aiki shi bai samu ba, kana tinƙaho kai ka cancanta ne ma ka samu, shi ya ma za a iya samuwa tunda bai je boko ba, da makamantansu da makamantansu. Saboda haka mu daina wa junanmu irin wannan, mu daina kallon junanmu a matsayin abin duniya. Ba abin duniya ne zai baka value na ɗan uwanka musulmi ba. Abin da zai baka value shine mai musulunci. Kai musulmi ne, kai musulmi ne, to matsayin ku ɗaya. Innamal mu'minuna ikhwat. Ta matsayin ku ɗaya, kai musulmi, shi musulmi, shikenan. Amma abin duniya ba shi ke nuna cewa wannan ya fi wannan ba. A'a, babu shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mutane da dama su sha za su same su a inda yake zaune. Wannan sai ya duba dama, ya duba hagu, ya ce: "Ayyukum Muhammad? A cikin kuwa Muhammad din ne?" Ya bai bambanta kansa da kowa ba. Amma yanzu ka je fadan sarki ka tambaya, ka ce ina waye sarkin ne? Sai ka tambaya? Kana ganewa ko baka ganewa? Eh, kana ganewa. Kowa so yake nuna cewa shi yana da wata izza. Musulunci kuma na son ka ɗauki kanka ba kowa ba ne, ba kowa ba. Sahabbai ba su kyamaci junansu a wajen sahun sallah ba, wajen cin abinci, wajen shan ruwa, wajen mu'amala, wajen girmama magana, duk ba su damu ba, duk daidai suke ɗauka. Amma yau dan uwanka zai magana, matsayinsa ne zai sa ka saurare shi. In bai da matsayi, ba za ka saurare shi ba. Allah ya shiryar da mu. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.